Yanzu yanzu labari da ɗumi-ɗuminsa, za ku ji cewa kotu ta umarci hukumar ICPC da ta ci gaba da tsare Malam Nasiru El Rufai har zuwa watan Yuni. Babbar magana. Muna roƙon ku share wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshe domin ku ji yadda wannan al'amari ya kasance. Babbar kotun jihar Kaduna ta ɗage zaman sauraron bayar da belin tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, har zuwa farkon makon watan Yuni. Mai shari'a Darius Khobo, wanda ya sanar da hukuncin, ya yi umarnin cewa Nasiru El Rufa'i ya kasance a hannun hukumar ICPC domin ci gaba da tsarewa. Kotun ta kuma sanar da tsohon gwamnan cewa ya kame bakinsa daga yin maganganu, sannan kuma dole ne ya riƙa halartar dukkanin zaman kotu. A makon da ya gabata ne dai hukumar ICPC ta gurfanar da Malam Nasiru El Rufai a gaban kotu bisa tuhume-tuhume guda tara. Tirƙashi. Haka zalika, za ku cewa rundunar IRGC ta bayyana Donald Trump a matsayin maƙaryaci kuma mayaudari. Kamfanin dillancin labarai na Fars da ke da alaƙa da dakarun juyin juyin hali na Iran ya wallafa maganar wani babban sojin ƙasar a shafinsa na Telegram. Manjo Janar Abdullahi, wanda ya rubuta saƙon da Fars, ya ce rundunar IRGC ta wahalar da Amurka da Isra'ila, inda ta tilasta musu neman tsagaita wuta ido biyu. Ya ƙara da cewa rundunar ba za ta bar maƙaryaci kuma mayaudarin shugaban Amurka ya riƙa ƙirƙirar labaran ƙarya dangane da haƙiƙanin abin da ke faruwa ba, musamman akan batun mashigar Hormuz. To fa, wata sabuwa: El Rufa'i ya yi zargin sabon yunƙurin kama shi. Babbar magana. Muna roƙon ku share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji abin da Malam Nasiru El Rufa'i ya faɗi dangane da wannan batu. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufa'i ya koka kan rahoto da aka wallafa a kafafen yaɗa labarai, yana mai cewa an shirya shi ne domin a ɓata masa suna tare da haifar da wani sabon yunƙurin kama shi. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Muyiwa Adekeye ya fitar, El Rufa'i ya mayar da martani ne ga wani rahoto da jaridar The Nation ta wallafa a ranar Asabar. Sanarwar ta ce rahoton ya yi ƙoƙarin nuna shi a matsayin wanda ke da hannu a wani hari da aka kai gidan Muhammad Karage, wanda ke ɗaya daga cikin manyan shaidun masu gabatar da ƙara a shari'ar da ake yi masa akan zargin rashawa. Rahoton ya ce Karage ya kai rahoto ga 'yan sanda cewa wasu mutane ɗauke da makamai sun kai masa hari a gidansa. Sai dai Adekeye ya ƙaryata danganta El Rufa'i da lamarin, yana mai bayyana rahoton a matsayin shirya makirci da aka yi domin a samu hujjar sake kama shi, duk da cewa yana waje bisa beli. A ranar Talata da ta gabata ne babbar kotun tarayya da ke Kaduna ta bayar da belin El Rufa'i bayan shafe watanni a tsare tun watan Fabrairu bisa zargin rashawa. Mai shari'a Rilwanu Aikawa ya bayar da belin kan kuɗi naira miliyan 200 tare da mutane biyu da za su tsaya masa. Hukumar ICPC ce ta gurfanar da Mr. El Rufa'i tare da Joel Adoga bisa zarge-zargen rashawa, amma dukkaninsu sun musanta zarge-zargen. Adekeye ya kara da cewa El Rufa'i ba shi da masaniyar abin da ya faru, ƙulla masa ne kawai ake so a yi don a samu damar sake kama shi wannan karan, har sai kuma yadda ta yiwu. To masu sauraron mu, me za ku ce dangane da wannan dambarwa?